Bayinsa. Duk wani mai haƙƙi akan bawa bai kai Allahn da ya halicci wannan bawan ba. Duk wani haƙƙi da bawa yake da shi akan ɗan uwansa, ka'idar Allah ka cika masa alƙawarinsa ne ya cika maka naka. Ka'idar Allah, aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Ku cika min alƙawari na sai in cika muku naku. Amma matuƙar ba mu cika wa Allah haƙƙinsa ba, ba mu cika masa alƙawarinsa ba, to za mu daɗe muna neman namu haƙƙoƙin ijunanmu kuma ba za mu taɓa samu ba. Za mu sha wahala a rayuwar duniya sama da yadda muke tsammani, kuma azabar lahira ta fi da duniya. Allah ya tsare mu. Mafi girman haƙƙi shine haƙƙin Allah akan bayi, wanda haƙƙin Allah akan bayi shine su kaɗaita shi da bauta, kada su sanya masa kishiya, kada su sanya masa abokin tarayya. Ubangiji mai girma da buwaya ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya riga ya hukunta, ya zartar kada a bauta wa kowa sai shi kadai. Dukkan wani abu da sunansa bauta, to Allah ya riga ya zartar, ya rubuta, ya hukunta, ya shelanta su za su ke biya. Wallahi buƙata ba za ta biya ba matuƙar ana shirka. Wallahi duniya ba za ta zauna lafiya ba matuƙar ana shirka. Wallahi bawa ba zai samu biyan buƙata ba matuƙar ana shirka. Ubangiji ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to waɗannan su ne za su zauna lafiya. Idan kana jin cewa ana shirka kuma za a zauna lafiya, to baka yadda da Allah ba. Ka ɗauki maganganun da Allah yake faɗa wasa ko wargi ko ƙarya. Allah ba ƙarya ba ne, Allah gaskiya ne. Ba wai Allah ba, cikakken mutum ma idan ya faɗi magana yana cikawa. Idan ya faɗi magana baya wasa, ballantana ubangijin talikai. Ba abin da Allah bai yi wa bayi ba, babu shara'i da ƙa'ida da dokoki da Ubangiji bai bayyana wa bayi ba na yadda za su samu rayuwa mai kyau, na yadda za su samu aminci, na yadda za su samu zaman lafiya. Amma kai co, mun ruɗi kanmu, mun zalunci kanmu, mun ɗauka abin da Allah ya faɗa mana kamar ba gaske ba ne. Kai mun ɗauka maganar Allah kamar maganar junanmu ne i juna, ita ma magana irin ta raha, irin ta barkwanci, kamar abokinka ya zolaye ka, kai ma ka zolaye shi. Allah ba abun wasa ba ne, Allah baya wasa. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ya ce ban halicci sama da ƙasa dan in wasa da ku ba. Allah baya wasa. Yace inda wasa nake so in yi sai in yi wasa da irin wasa na, amma ba in yi wasa da ku ba a matsayin bayi. Da haka mu sani Allah gaske ne, Allah gaske ne, Allah dahir ne. In ya ce eh eh ne, in ya ce a a a ne. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Ubangiji madaukakin sarki ya sake nanata mana ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku fa bauta wa Allah, kada ku hada shi da kowa. Abdullahi dan Abba zai ce duk inda Allah ya ce ayi bauta a Qur'ani yana nufin ayi tauhidi, domin tauhidi shine foundation, shine ginshiki, shine shishike na dukkanin wani aikin ibada. Matukar babu foundation, babu ginshiki, babu shishike, babu wani gini da za a yi ya zauna. Hadisi ya tabbata daga sahabi Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda. Yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya ni akan jaki muna tafiya, sai ya ce ya Mu'az, sai na ce labbaika wa sa'adaik. Ma'ana annabi ya kira shi kuma ya amsa tare da girmamawa. Mu'azu ya ce sai annabi ya shiru bai ce komai ba. Da muka sake ci gaba da tafiya bayan wani lokaci sai ya sake kwalla mun kira, ya uwa yafi na uba, haƙƙin Allah yafi na malamai, haƙƙin Allah yafi na kowa, haƙƙin Allah yafi na shugabanni. Matuƙar kana son ka samu naka haƙƙin, to ka tabbatar da cewa an sauke haƙƙin Allah, domin sai na san ya sauka sannan ne na wani zai biyo baya. Mu'azu ya ce qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu. In Allah ka bawa, sunanka kafiri, sunanka mushriki, sunanka azzalimi, babu kai babu zaman lafiya. Ko mala'ika kai wa haka, ballantana wani waliyi ko wani shehi. A ce ga wani abu Allah kadai ake yi wa, amma ka ɗauka ka yi wa annabi, ko ka ɗauka ka yi wa waliyi, ko ka ɗauka ka yi wa mala'ika, to har yanzu sunanka kafiri, sunanka mushriki, ko da kana furta la ilaha illallah. Domin furcin la ilaha illallah a baki ba shine musulunci ba, ba shine kadai imani ba. Lallai sai abin da ya tabbata a zuci, kuma sannan zahirin ayyuka suka tabbatar. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal.
Al-imanu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan, yazidu bi da'atir rahmani wa yanqusu bil isyan. Imani maganar baka ce, ƙudurin zuci ne, aikin gabbai ne. Imani shine abin da baki ya faɗa, zuciya ta tabbatar. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. To da haka kadai idan ka ce la ilaha illallah, wannan baya mai da kai musulmi, sai ka san me ka faɗa, me abin da ka faɗa ya ƙunsa, ka ƙudirce abin da ka faɗa ɗin da ma'anar a cikin zuciyarka, kuma a ganta tana gudana akan gabanka. Shi yasa wasu sun ce mun musulunta, mun yi imani, sun suka ce mun yi imani, Allah ya ce a'a, kun dai musulunta, imani da saura. Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Mutanen ƙauye suka zo suka shiga musulunci, sai suka rinka mun yi imani, sai Allah ya ce da annabi ka ce musu ba su yi imani ba, ka ce dai sun zo sun karɓi musulunci. Saboda me? Saboda imanin bai shiga zuci ba. Ashe faɗar a baki kaɗai ba ta tabbatuwa sai in ta shiga zuci ta yi kaka gida. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai masu furta kalmar shahada, amma Allah ya ce ba mu'minai ba ne ba, domin imani kadai ba fadar baka ba ne ba. Abin da ya rudi da yawa daga cikin mu a yau, zaka samu mutum yana fadar kalmar shahada, amma yana ɗaukar buƙatar sai ya tafi makabarta, ya je ya rungumi kabarin wani waliyi, wani shehi, yana gaya masa bukatunsa: shehu ku mana kaza, shehu ku taimake mu, shehu ku agaje mu. Ko wani abinsa zai faɗi ya kira sunan wani shehi ko wani waliyi, ko zai miƙe tsaye ya kira sunan wani shehi ko wani waliyi, ko wata ibada ya jingina wa annabi a madadin Allah, ko wata buƙata ya neme ta a wajen annabi a madadin Allah, tare da manzo Allah ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kadai ake bautawa, Allah kadai ake neman taimako cikin abin da ba a neman taimako da kowa a cikinsa sai da Allah subhanahu wataala. Idan ka neme shi a wajen annabi kayi shirka, ka kafirta. Idan ka neme shi a wajen mala'ika kayi shirka, ka kafirta. Ga misalai nan da yawa a Qur'ani. Yahudawa akwai wanda suka bautawa annabi Uzairu. Uzairu annabin Allah ne, amma tare da haka Allah ya ce kafirai ne, domin bautar annabi kafirci ce. Ko da ku suna fakewa da cewa ba shi annabin muke bautawa ba, kawai muna kamun kafa da shi ne dan ya matsar da mu kusa da Allah. Wallazina ittakhazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ubangiji ya ce duk wani mushriki a jiya da yau da gobe, idan kai masa inkari akan abin da yake na bautar salihan bayi, sai ya ce ba su nake bautawa ba, kamun kafa nake da su. Duk abu ɗaya ne. Masu bautar Lata ma kamun kafa suka ce suna yi, masu bautar Uzza ma kamun kafa suka ce suna yi, masu bautar Yagusa da Ya'uka da Nasra ma kamun kafa suka ce suna yi. Kai ma a yau da kake bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kake ɗaukan nau'ukan ibadar Allah kake jingina masa, kake neman agaji da taimako da shi a madadin Allah, a inda ba a neman taimako da kowa sai da Allah, irin abin da masu bautar Lata da Uzza suka yi kake yi. Ubangiji ya faɗi wannan. Kiristoci sun bautawa Annabi Isa. Isa ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul. Saboda abun ban mamaki da Allah ya gudanar cikin halittar Isa, amma suka ce Annabi Isa ɗayan ukun Allah ne, suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, muna bauta masa ne dan ya kusanta mu da babansa. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi, shirka suke yi. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Allah bai da sa'a, Allah bai da abokin tarayya, Allah bai da mata. Allah idan zaka kira shi kai tsaye shi kake kira, baka biye biye. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji bai ce ku kira wani ya kira muku ni ba, caye ku kira ni kai tsaye zan amsa muku. Amman yujibul mutarra iza da'ahu, waye yake amsa wa mai tsananin buƙata in ya kira shi? Bai ce in ya kira wani ya kira masa shi ba, domin Allah ba a yi masa biye biye. Idan ka ce zaka kira wani manzo ko wani mala'iki ko wani salihin bawa dan ya kira maka Allah, kan a haife shi wa ake kira? Lokacin babu shi a duniya. Bayan da ya mutu, a yau babu shi a doron ƙasa, wa za a kira? Wanda aka kira kan a haife shi shine Allah, kuma aka ci gaba da kira bayan an haife shi, shi za a ci gaba da kira har bayan mutuwarsa. Shi yasa shi Allah baya mutuwa, saboda duk lokacin da mai buƙata yake neman buƙata zai tadda shi. Allah baya bacci, baya gyangyaɗi. Duk lokacin da ka kira a shirye yake da ya amsa maka. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an.
Halittar sama da halittar ƙasa Allah take roƙo, kowane lokaci Allah cikin aiki yake subhanahu wata'ala. Cewa ba a kiran annabawa, ba a kiran manzanni, ba cewa annabawa ba su da daraja ba ne ko ba su da martaba, bal babu wani mai martaba mai daraja sama da annabawan Allah, sama da manzannin Allah, sama da mala'ikun Allah. Shi da kansa ya faɗi darajarsu, amma tare da haka ya ce ba kishiyoyinsa ba ne, ba sa'anninsa ba ne, kada a kira su a madadinsa, kada a haɗa su tare da shi. Ubangiji madaukakin sarki ya buga mana misali da Annabi Isa ɗan Maryam. A ranar lahira za a yi ettitse ga Annabi Isa ga Kiristoci. Allah zai ce a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ka ce da su su riƙe ka da mahaifiyarka su banni? Annabi Isa zai ce subhanaka ma qultu lahum illa ma amartani bihi, tsarki ya tabbata gare ka, ni ban gaya musu ba sai abin da kace in gaya musu. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, ni ban ce su yi mun bauta ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, Allah in na faɗa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin zatinka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da yake ɓoye. To haka nan Allah zai tara mala'iku da wanda suka bauta wa mala'iku, waɗanda suka ce mala'ikun Allah ƴaƴan Allah ne mata, kuma sun fi kowa kusanci da Allah saboda ƴaƴa mata wai sun fi tausayi. Da haka idan za a bauta kamata yayi ma a bauta wa mala'iku dan su sun fi isar da saƙon zuwa ga ubansu, wal iyazu billah. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Gaya musu ranar da za mu tashe su gaba ɗaya mu tara su, sai mu ce da mala'iku waɗannan ku suka bauta wa, ku kuka sa su? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Mala'iku za su ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, kai ne majika. Su ce kaza, su ce kaza, sai su ciccire musu sunayen Allah a inda Allah za a kira, sai su daddasa musu sunayen waɗansu. Musiba ta same ka a madadin Allah, ka ce ya Ali, ya Shehu Ibrahim, ya himmata shaykhi ahdiri lana bi hadha al-mahdari. Kowane ɗan bid'a, kowane ɗan son zuciya, kowane wanda yake shirka, sai ka samu a wani waje shedan ya cire masa sunan Allah ya dasa masa sunan wani, ko dai mala'ika ko annabi daga cikin annabawa ko waliyi ko wani salihi daga cikin salihan bayi. Yayan uwa masu albarka, mu sani muna cikin fitina, muna cikin barazana, muna cikin tashin tashina, amma wallahi matuƙar muna so wannan fituntunu su kauce, to sai mun dawo mun sasanta da Allah. Mafi sasanci da za mu da Allah shine mu daina masa shirka, mu daina sanya masa kishiya, mu kadaita shi a cikin haƙoƙinsa. To a wannan lokaci ne ko wani ya so ya cuce mu, Allah ba zai bar shi ba. Amma ba yadda za a yi kai kana cutar Ubangijinka kuma ka ɗauka bawa ɗan uwanka ba zai cuce ka ba. Ubangiji ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dha, haka muke ɗaukar wasu azzaliman mu ɗora akan wasu. Azzalimi mushriki sai a ɗauko azzalimi ɓarawon gwamnati sai ya danne shi. Azzalimi ɗan bid'a sai a ɗauko azzalimi mushriki sai ya danne shi. Ta miyagun shirkoki a cikin sa. Lamba ɗaya shine wannan garin namu na Kano. Makabartu cike suke da alloli da aka binne, ana zuwa ane musu bauta. Ko da ba a kira su da suna da matso, sai annabi ya ce ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta ku bi su, ya ce wannan ana yi. Ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta ku bi su, ya ce wannan ana yi. Ya ce to wannan shine Allahntaka. Fatilkumul ibada, akwai ibada sama da wannan? Ismut ya ce a hirka ku sake rantsuwa da iyayenku, duk wanda zai rantse rantse da Allah ko ya ja bakin sa ya shiru. Abdullahi dan Umar yake ba da labari, ya ce a gabana babana yayi wannan rantsuwar, annabi ya gyara masa. To da haka ake nan ƙasa tamu. Amma ko da yaushe na yunkura zan yi magana akan wata matsala, sai in ga ga matsalar da ta fi ta girma. Wallahi duk abin da zaka kamo, ka kamo can, ka taro can, wallahi ba za a samu makamar zaran ba, ba za a samu makamin al'amarin ba wallahi idan mutane ba su koma al'amarin da al'amari yayi zafi. Khabbab ibn al-Arat ya ce wata rana Maka tayi zafi, bala'i yayi bala'i, rashin kwanciyar hankali, tashin tashina. Yace na zo na samu manzo Allah a gindin Ka'aba yana kwance, na fashe masa da kuka, nace ala tadu Allah lana, ala tastansiru lana, ya ma'aikin Allah yanzu ba za ka yi mana addu'a ba, ba za ka nema mana taimakon Allah ba? Sai manzo Allah ya tashi ya zauna, sai ya ɗauko masa tarihi, ya ce al'ummar da ta gabata saboda bala'i da fitina ana kama mutum a raba shi da zarto gida biyu, ana gani a gaban ƴan uwansa, gefensa nan ya faɗi, gefensa nan ya faɗi.
Wani a zo da shi da ransa, a zo da mataji na ƙarfe a rinka cakar namansa ana farkewa. Ayin illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce komai muna da shi taska taska. Amma ba yadda za a yi kana zagin Allah, kana cewa bai isa ba, kana haɗa shi da wani nakasashe tawayayye daga cikin bayinsa, kuma ka yi tsammanin wai Allah zai ɗauko arzikinsa ya baka. Wallahi in ya baka ma kiwon ragon sallah yake maka, ba girin girin ba ta yi mai ta lalace mai kamar sake. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, lalle mu kiyaye tauhidi in muna so mu zauna lafiya, lalle mu ba bauta. To sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana kishin sa na kai kan mu sanya masa abokin tarayya. Da yawa daga cikin magabata suna faɗa, at-tauhidu laysa mujarrad iqrar. Shi tauhidi ba kawai faɗa ba ne da baki, bal huwa amalun yaqtadi ikhlas ad-din kullihi lillah. Aiki ne tukuru wanda a ƙarshe zai nuna kadaita Allah da ayyuka ba tare da sanya masa kishiya ko haɗa shi da kowa ba. Ibn Rajab al-Hanbali yana cewa la salaha lil qulubi hatta tastaqira fiha ma'rifatullahi wa azamatuhu wa mahabbatuhu wa khashyatuhu wa mahabatuhu wa tawakkul alayhi. Ba yadda za a yi zuciyar mutum ta zama saliha ko shi ya zama salihi sai sanin Allah na gaskiya kankama a zuciyarsa, da girmama Allah, da ƙaunar Allah, da tsoron Allah, da jin kwarjinin Allah, da kaɗaita Allah cikin dogaro gare shi shi kaɗai. Wannan kuma shine haƙiƙanin tauhidi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka raba mu da shirka, Allah ka nesanta mu da shirka, Allah ka tsare mu ka tsare zuri'ar mu da shirka. Allah madaukakin sarki ka sanya mu mu zama masu kadaita ka, ka sanya mu mu zama masu girmama manzanninka, ka sanya mu mu zama masu bin shari'arka yadda kake so ba yadda muke so ba, yadda ka yadda ba yadda muka gada ba. Allah madaukakin sarki ka babu lafiya ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. Fitintunu a wannan ƙasa tamu sun fi ƙarfin ma in ka zo sai ka ce ana kaza a waje kaza, ana kaza a waje kaza, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina ta kama da wuta. Allah ba za mu iya ba, kai zaka iya. Allah ka iya mana. Allah dukkan wanda yake da manufar ya cutar da musulmi, Allah ka kame mana hannunsa. Allah kar ka bashi iko. Allah in yana da rabon shirya, Allah ka shirye shi. Idan ba shi da rabon shirya, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka hutar da mu daga sharrinsa. Allah madaukakin sarki ka haɗa kan musulmi akan abin da kake so ka yarda da shi, akan littafin ka da kuma sunnar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.